Ɗan Minista, littafi na biyar, babi na ɗaya, kashi na biyar a cikin littafin Ɗan Minista. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje za mu wuce cikin labarin ɗin. Kamar yadda na faɗa muku a baya dai, wannan littafi mai taken Ɗan Minista ƙirƙirarren labari ne wanda ya zo da nasa salon nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata, wato na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, duk da an ce waiwaye a don tafiya. To a gaskiya babu buƙatar waiwayawa a nan, sai dai kawai in ce mu je zuwa. A farko na raina labarin Ɗan Minista, sai gashi ya min daɗi. To kuma ban yi tunanin zai yi yawa haka ba, gashi shi kuma yana so ya ce mini zai yi yawa. To mu garzaya kawai domin jin yadda za ta kasance a Ɗan Minista mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe yake cewa ai sauraro lafiya. A ci gaba da labarin namu, Amina ce da kanta ta kai ta yi sallama ta kai wasu iya abin kari tare da taimakon 'yar aikin gidan da ya. Amina ta ce, "Iya, an tashi lafiya? Ya gajiyar jiya? Ya kwanan kanwar tamu Shatuwa?" Babu magana duk gajiyar, sai tana dariya ta ƙarisa magana. Iya ta ce, "Lafiya ƙalau 'yar nan, ai na ga ke da matar gidan kuna da mutunci, ba kamar wayancan ba, uban da ɗan ba. Wannan hajiyar ita ce ta haifi rabi mutum rabi aljan, ke ma kuma yayarsa ce kenan?" Amina ta ce, "Kwarai ko iya, wannan ita ce mahaifiyarmu, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da Nabil da kike gani." Iya ta ce, "Amma albasa bata yi hali ruwa ba, amma fa hajiya tana haƙuri da uban nan naku da wannan ɗanku ɗan ƙwal uban yaran ɗin." Dariya Amina ta tantsire da shi ta ce, "Iya tamu kuma, iya tamu kuma kakarmu. A'a, amarya a wajen mijin Shatuwa. To iya, ke da angon naki haka za ku yi ta zaman auren nan ke da ko dai kishi kike yi ne kam, domin jiya ya auro Shatuwa ya miki kishiya." Iya ta ce, "Allah ma ya kiyaye jikoki, wannan ya zamo jikana, yaron da tashin farko ya karya min jikana a jiya, ni ma gashi ya kusa ya karya ni, Allah ya ƙwace ni. Yaro da shegen ƙarfi sai ka sai mai kashin mindiriki." Me Amina za ta yi banda dariya? Ta ce, "Iya tamu, to bari dai na barki ki ci abinci tukun, an jima zan zo mu yi hira domin na lura akwai labari." Ficewa ta yi tana dariya tana mamakin rikicin tsufa irin na iya. A daidai lokacin da Amina ta koma ta je ta tarar da Nabil da minista sun fito sun fara karya. Momi ta ce, Mu ai mun gaji da jiranki." Amina ta ce, "Hira muka tsaya yi da kawar Nabil." Iya. Nabil da minista wani kallo suka yi wa Amina, babu shiri ta ja baki ta shiru, kowa ya shiru, suka ci gaba da cin abinci. Babu zato ba tsammani sai muryar iya kawai aka ji ta shigo tana masifa, hannunta ɗauke da kulolin da Amina ta kai musu na abin kari tare da rakiyar Shatuwa. Salati Hajiya Fatima ta fara ta ce, "Shikenan, Allah ya yi dare gari ya waye, za a fara kuma ko karyawa ba mu yi ba bare ma ya tsaya mana a ciki. Iya, me ya faru kuma? Ki haƙuri faɗa mini." Iya ta ce, "Ina suke?" "Ai wajensu na zo, ‘yan buhun uba, na zo ne na san da hannunsu su ne za su sa a yi mana wannan abincin a matsayin abincin safe. Ke dai na san babu ruwanki, kina da kirki ba kamar wa'yancan marasa mutuncin ba. Yawwa, ashe ma ga su can." Karisawa gaban Alhaji ta sai da Nabil, Alhaji Sani da Nabil, ta ajiye musu kulolin abincin a gabansu, ta karɓi na hannun Shatuwa ta ajiye musu, ta ce, "To ga tsiyar ku nan, sai ku yi ta cin abinku da halinku, hankalinku kwance, sai kai loma baki kuke ta yi kuna wani mummukowa. In ma kuna so mu mutu ne ni da jikata saboda mugunta, to kun yi kaɗan. Kun san dai koko da ƙosai da ɗumamen tuwo da shi muka saba ko, don haka shi muka fi sani da safe, shi za a dafo a kawo mana wannan abincin. Me za mu yi da suna masu jajayen kunnuwa nasara, domin yunwa ta tashe mu." Kallon Nabil ta yi tana wani uban hararan shi. "Me kake mana wani irin harara tun da muka shigo da kai da wannan uban naka mai shegen katon ciki?" Hajiya Fatima roƙon Alhaji Sani da Nabil take da ido akan kar su kula ta su yi shiru, amma ina, ba za su iya ba su ma. Nabil zuciya ne ta ɗebe shi, hannu ya sa ya buga tebur da ƙarfi sai da wasu daga cikin gilas ɗin kofi suka faɗo ƙasa suka fashe. Idanunsa ya koma ya ne ya koma ja saboda ɓacin rai, dama kuma da haushinsu ya kwana a ransa, kuma gashi da tunani idan suka haɗu akan hukuncin da zai ɗauka a kansa yake, sai kuma gashi Allah ya kawo su ta ruwan sanyi.
Ce, "Ke tsohuwa, ya ishe ki haka fa, cin fuskan da kike mana ni da ubana ya isa haka. Daga haɗuwar mu da ke jiya zuwa yau kin kira ni da kalolin sunan banza ya kai nawa? Ubana ma baki bari ba dan bala'i. Kai, sai a yanzu ne na gode wa Allah ma da na dage yare na na Hausa bai bar bakina ba duk a zaman da na yi a Amerika. To Allah dai ya sa na san yare na, ko me kika faɗa da yare na na Hausa zan gane. Ashe har kin cuce ni, kamar na san da wannan ranar ma na riƙe yare na na Hausa hannu bibbiyu a ƙasar da ba tamu ba. Ga jikar taki ita ma ba kalar sunan banzan da bata kira ni da shi ba, da ita da ƙwayan idanun nan nata kamar na menene. A kwana ɗaya ta zame min fitina da bala'i. Ke tsohuwan nan, idan har kika yi wasa kika ƙara kirana da wani sunan da ba nawa ba, sai na gurza miki baki, sai na ƙara su cire miki waɗannan jajayen haƙoran na gaban bakinki da suka rage. Dama ina jin haushin jikar nan taki da ta fasa wa ubana goshi har da ɗinki, sai na ɗau fansa ko a kanki ko a kan jikarki." Shatuwa ta yi tarab ta amshi maganar tare da cewa, "Au, ashe babu daɗi kenan da ka karya min hannuna. To ko ma me faru, kai ka jawa ubanka ba ni ba, tunda ka fara tsokana ta. Don haka da baka taɓo ni ba da haka bata faru ba. Gashi ina ji ina gani ka bar ni da jinya, ko jinya ko jiyan ma ba bashi ne na bar maka, ba shi na so in fasawa kai ba, kai na so in fasawa. Maza ya zo ya tare maka. Har yanzu kuma ka sani wannan shi ya yi wa kanshi, ba haƙura ne ba. Ka tabbatar da sai na rama. Ga tsiyar abincin kuna, sai a nemo mana abin da za mu iya ci wadda muka saba ci a garinmu." Nabil ya ce, "Har yanzu ba ku yi sanyi ba kenan, ko don ban gama nuna muku irin kala na ba ne?" Plate da kofunan da ke kan dining table ya ɗauka ya sa hannu ya fara jefan su da shi, suna tsalle suna kaucewa. Duk iya ta cika wajen da ihu da masifa. Shatuwa da ta ga abin ba na karewa ba ne, duk inda idanunta ya sauka kan abu ita ma sai ta jefi Nabil da shi. Cikin abincin da suke ci a wurin ko duk ya lalace. Nan fa suka fara jefan junansu. Nabil na yi, Shatuwa na yi, lokaci ɗaya suka ɓata ko ina na wajen. Minista mutuwar zaune ya kasa motsi yana kallon ikon Allah. Amina gefe ta koma tana kallon su, amma ta rasa me za ta yi, an rasa mai ba su haƙuri. Hajiya ma gefe ta koma ta ɓuya a bayan labulen wurin domin kar a fasa mata ihu. In ta ji ihu ne sai dai ta leko da kanta domin ta ga me yake faruwa. Niyyar jifanta da suke nesa ta koma ta ɓuya da kanta. Nabil kuwa kofin da ke gaban minista ya ɗauka da ruwan shayi mai zafi yana tiriri kawai garin watsa wa Shatuwa a wuya. Ya watsa wa Shatuwa sai a wuyan iya. Wani mahaukacin ƙara ta sa saboda azaba. Lokaci guda kuwa ta bi ta gigice saboda zafi. Bata san lokacin da ta shige ƙarƙashin dining ba ta ɓuya tana mai da numfashin wahala. Lokaci ɗaya wuyanta ya tashi, abinka da tsufa. Ruwan shayin nan ya ƙona mata fata sosai ga wurin nan. Shatuwa ganin abin da Nabil ya yi wa iya ne kawai ita ma da kuma yadda take ihun nan ya ƙona wa Shatuwa rai, bata san lokacin da ta daka tsalle ta finciko ƙarfin labulen da ke kusa da ita ta yo kansu ba. Ai kuwa sai kan suka labule suka rikito kan Hajiya Fatima da take bayan labule. Raba ido take tana jiran ta ga ikon Allah. Shatuwa kan Nabil ta yo da gudu da ƙarfen da ke hannunta, kai masa doka ta yi, yayi tsalle ya kauce. Ai kuwa kauce wanda zai yi ba zato ba tsammani sai ga ƙarfen labule ya kwalu akan minista. Kai, lallai kan yau ake yin ta a gidan minista tsakanin ɗan minista da Shatuwa. Ai kuwa minista da kanshi bai san lokacin da ya buga wani uban ihu daga zaunen da yake, ya wani zabura lokaci guda ya shige ƙasan dining tebur, shi ma ya ɓuya inda iya ta ɓuya. Sun haɗu su biyu suna jinyar inda aka ji musu ciwo, kowa inda aka illata shi, domin azaban da yake ji a bayan shi da kanshi. Da ƙyar ya kai kansa ya leko daga inda ya ɓuya. Minista dai baki ya riga ya mutu, babu bakin magana. Nabil da Shatuwa suna tsaye sai faman kokowa suke yi. Abu ya koma musu wani abin na daban. Nabil shi ma samu ya ɗauki ƙarfin labulen nan ya yo kan Shatuwa da shi da gudu yana ƙoƙarin kwaɗa mata. Yayi nasara. Sai ƙaran ƙarfe kaji kawai kaji da ƙarfi. Ƙarfin hali na Shatuwa da hannu ɗayan nan kuwa ta samu ta tare ƙarfen nan. Duk da haka bakinta bai mutu ba, banda.
Zagi da baƙar magana ba abin da ke fita daga bakinta tana gaya wa Nabil, shi kuma ya rasa ma abin da zai yi mata saboda ɗacin zuciya da ɓacin rai da yake ji. Gaba ɗaya sun haɗa wani uban gumi, kai zaka ce wani abin kirki suka yi ko wani aikin wahala da suka yi. Amina da ta ga suna niyyar jiwa junansu mugun rauni ne da ƙyar, kuma babu wanda yake da niyyar ya haƙura daga Nabil har Shatuwa. Da ƙyar da dabara ta samu ta fita wajen Baffa ta gaya masa abin da ke faruwa da sanyin safiya. Da sauri Baffa ya biyo bayanta, kan ya ƙari soke jin muryar Shatuwa da kuma ƙaran ƙarafunan da suke tashi a wurin na hannun Nabil da hannunta. Ba ka jin muryar shi. Akwai wata ƙofa ta baya, Amina ta ce wa Baffa su shiga ta wurin domin su samu su riƙe ɗaya daga cikinsu. Suna shiga, Allah ya ba su sa'a kuwa, Amina ta riƙe Shatuwa, Baffa ya samu ya riƙe Nabil ta baya. Tsawon da Baffa ya daka musu ne tare da wankawa Nabil wani lafiyayyen mari. Sai duk ku dawo hankalinku, me ke damun ku ne haka? Kun samu taɓin hankali ne? Jiya zuwa yau, kai Nabil, wai me yasa kake biye wa mace ne kuma matarka? Ka dubi yadda dukanku kuke mai da numfashi kamar wadda suka yi aikin wahala. Ku kalli barnan da kuka yi a wajen nan gabaki ɗaya, kun lalata komai na wajen nan, har falon ba ku bari ba, abincin ma ba ku bari ba, kun zubar da shi saboda bala'in ku. Ina Sani da Iya da Fatima? Ina suka shiga nan fa? Suna nan aka yi wannan ɗanyen aikin? A wannan lokaci Hajiya Fatima ta samu leƙowa daga wajen da ta ɓuya, tana can ta ce, tabɗi, ai babba duk munin abin ma ya fi ƙarfinmu da ka gan mun nan. In muka tsaya ai raunukan da za a mana ba kaɗan ba, sai a ji mana ciwo a banza a bar mu da jinya. Inda suka haukacen nan, ran kowa ya gama ɓaci a cikinsu, babu mai iya wannan raba faɗan. Dama sai kai su ma masu ɗaure musu gindin ta kansu suka yi domin su samu su tserar da lafiyansu. Sun kasa raba wannan faɗan, bare mu da muke ‘yan kallo. Babba, ni ban ma san ina Iya da Alhaji suka ɓoye ba. A ɗazu dai kan na ji ihun Iya, ban ƙara jin ta ba. Ina ga su ma sun gudu sun ɓuya a wani wajen ne da abin ya fi ƙarfinsu. Daga can gefe suka ji muryar Iya a ƙarƙashin dining table tana fitowa da rarrafe, ta ce, kun gan mu nan, ni da wannan mara mutuncin mana muna jinyar jikinmu. Ko ni nan da kuka ga ruwan zafi wannan ɗan iskan yaron ya zuba mini, wannan rabin mutum rabin aljan ɗin nan, da ban gudu na buya ba, ina ga da salibe min fata zai kamar kaza a ruwan zafi gaba ɗaya, ko ma ya aika ni lahira. Babu shiri, mutum a mummurɗe kamar samudawan farko, fuska a murtuƙi sai ka ce mai gadin gidan wuta. Idan shi ɗan mugunta ne, har da wani ja idanun shi dan mugunta, har da wani ja da kore suke komawa saboda masifa. Usman, ka haɗa Shatuwa da bala'i. Rashin sani ne yasa ma na yadda aka kawo jikata inda za a kashe ni. Oh, ni na shiga uku ne Iya. Ni Aisha, an fasa, wallahi an fasa wannan auren. Dole ma ya suke min jikata mu tafi. Ba zan yadda ina je ina gani a cutar da jikana ba. Ka dubi gaba ɗaya yadda rabin wuyana ya salube da ruwan zafin da wannan yaron ya watso mini. Ko tsufana bai gani ba saboda rashin imani, har da cewa zai ƙarisa cire min haƙoran bakina ga baki ɗaya da suka rage. Lallai na san zai iya fiye da haka ma, domin babu imani ko tausayi a zuciyar shi. Zan tafi da jikata, idan abin ya lafa, in suka yi hankali da shi da uban shi sun yi hankali, sai na dawo da ita, don ba zai yiwu ina zai ina gani a kashe min jikata ba. Minista shi ma samu ya fito yana riƙe da bayan shi tare da kanshi, ya ce, ni ban ce ina ji ina gani jikarki za ta kashe min yaro na ba, ni ma gashi inda ta so ta makanta ni ta gurgunta ni, sai ke babba ka dubi inda ta yi mini aikin nan ba, ka dubi aikin da ta yi mini. Ka kawo fitinanniyar yarinyar nan tana so ta kashe ni, ka ga abin da ta yi mini jiya a goshina, to yanzu gashi nan ta ƙara min a kaina da bayana, yanzu bayana zai nake kamar ba nawa ba. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi babba ka taimaka, ka cire wannan dokan da ka samin na tsino wannan, ka ba wa Nabil umarni ya sake ta, su kama gaban su, kowa ya je ya jinyar inda yake ji. Wallahi masifan su yayi yawa. Muna karyawa tsohuwar nan ta zo ta same mu ta fara mana masifa, wai su tuwo da koko da kosai suke so dan ƙauyanci. Tun a jiya Nabil ya faɗa min baya son yarinyar nan, ko ganin ta baya son yi, ya tsane ta. Kar mu zo mu rasa Nabil, dan Allah babba ka ɗau mataki. Babba ya ce duka kanku ake ji.
Ba abin da zai sa na raba auren nan, ku samu waje ku zauna mu yi magana da ku kowa da kowa. Zama suka yi, babba ya kalli Nabil ya ce, kai ba za ka zauna ba ne? Wuri ya samu ya zauna domin sun yi kace-kace da falon. Yanzu koma me yake faruwa, komai na hannunka. Shatuwa, zaman nan da take nan kuwa zama yana nan daren dam. Yanzu da Allah a zamanka na mijinta, abin da kuka yi hakan yayi? Yanda ka kula ta kuka yi ta ɓarna, dole fa sai kana haƙuri, kai namiji ne. Wani abin idan matarka ta yi maka shi, haƙuri za ka yi, kar ka manta fa kana sama da ita ne, ka girme ta, bare kuma yanzu da take ƙarƙashin ikonka. Don Allah ka bar wannan abin, ba fa girman ka ba ne. Kar ka ƙara kula ta bare har ku raba abin faɗa a gaban mutane da safiyan Allah nan. Yanzu girmanka da kake da shi a gaban yaranka da 'yan aikin gidanka duk ya gama zubewa, kun zubar da shi a idansu da kai da ubanka. Wannan dalilin abin kunyan da kuka yi daga jiya zuwa yau, ma'aikatan gidan nan sun taru waje ɗaya suna sauraron abin kunyan da kuke, saboda suna tsoro ko rabawa ba za su iya yi zuwa su yi ba. Ka bi zaɓin da na yi maka Nabil, za ka ji daɗi, za ka ga alheri duk daren daɗewa. Ko ba na raye za ka tuna da ni. Ni ma ina son ka kuma ina ƙaunar ka, ban ƙi ka ba. Kamar yadda Sani yake ikirarin shi mahaifinka ne yana son ka, haka nake son ka. Ni na zaɓa masa matar aure da kaina. Ka yi haƙuri da matarka, ni na zaɓa maka ita. Kar ka kula ta, kai babba ne. Ita ma kuma zan mata faɗa. Maganar iya kakar Shatuwa kuwa, matarka ce ita, kuma ita ta reni matarka, kakarta ce. Kaga dole ne ka girmama ta. Kar ka ƙara kula ta, ko me za ta yi maka, kai ma kaka ce a wajenka. Yanzu kana gani ka ƙona mata wuya saboda zafin rai irin naka. Ka rage zafin rai, ba shi da amfani a rayuwa. Ka bi komai a hankali Nabil, ka nitsu. Sai dai na ce Allah ya muku albarka kawai. Ke kuma Shatuwa, ki nitsu ki san me ake yi. Nabil fa miji ne a wajenki, dole za ki ba shi girman shi a matsayin shi na mijinki, ki bi shi sau da kafa. Aure fa kuka yi, aure ya fi ƙarfin wasa, babu reni tsakanin miji da mata. Daga yau kar na ƙara ji kuma kar na ƙara gani wani abu ya faru na faɗa tsakaninku. Ku ji tsoron Allah, ku zauna lafiya, ki yi wa mijinki biyayya. Aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafansa, sai ya ɗaga za ki shiga. Karki kuskura ki ƙara ɗaga wa mijinki ko da murya ne, bare ta kai ga har ku niyyar illata junanku da makamai. Yanzu ke ma kin girma, ba kamar da ba, ba kamar da da baki da aure ba. Tunda kin taɓa gani babarki Suwaiba da Umaru babanki suna abin da kuke jiya zuwa yau. Ko kai Nabil, tunda kake ka taɓa ganin Fatima da Sani suna wannan abin. To kar na ƙara ji, kar na ƙara gani. Ku zauna lafiya da junanku. Abin alfahari ne a dangi da duniya baki ɗaya, ko don yaran da za ku haifa nan gaba. Idan ma mafarki kuke yi, to ku farka. Aure dai na riga na ɗaura shi kuma babu rabuwa mutuka raba da ke da shi. Idan ma za ku koyi son junanku, ku koya. In kuma dole za ku yi junanku, ya rage naku. Mu ma wasu daga cikinmu daga haka muka taso, muna son matan nan namu, ba mu so, a haka muka zauna. Shatuwa, dole ki girmama iyayen Nabil. Wannan fa da kike gani kika fasa wa kai jiya, yau kuma kika kwaɗa masa ƙarfe a baya da kai, uban mijinki ne. Kar na kuma hakan ɗin. Gida ɗaya za ku yi rayuwa da ke da shi, don haka kar na ƙara jin bakin wani daga cikinku. Wannan magana an gama ta, ku bani wuri. Sai dai na ce Allah ya albarkaci auren ku, ya muku albarka, ya ba da zaman lafiya da zuri'a na gari, ya kuma kaɗa fitina. Amina, ke za ki ci gaba da haƙuri, ki mai da su ɗakin su. Kafin ma su tafi, iya sai da ta kalli Nabil ta ce, to mai mugun hali, sai ka nitsu. Wanda ya haifi ubanka ya ce saura, wanda ya haifi ubanka ya faɗa saura ka ƙiji. Ka dubi yadda kake ta wani huci kamar wani manyunwacin zaki. Don haka sai ka nitsu. Toshe bakinta ta yi da ya ce kar ta ƙara kiran shi da wani suna zai cire mata haƙora ga baki ɗaya da suka rage a bakinta. Wai jiya waye ma na ji suna na ji ka kira ubanka da shi, ko Mrs ko Miss Miss kace ko me? To kai ko ma me kace dai, na ji kana wani wai kai ɗan miss ɗan miss ko ma me dai. Usman, dama gwamnati mukamin da ta ba wa ɗanka kenan, mukamin ƙiran magunguna, sai a riƙa kiran shi da wani wai miss miss. Na ji ya kira fetur, dama duk uban kuɗin da ya tara a mukamin da ake kiran shi da miss ɗin nan kenan, ya tara su a wurin ne.
Ashe magunguna na da daraja a ƙasar nan, ban sani ba. Ban san kai na kirki ba ne, Sani. Ina komawa Mazagai zan faɗa musu in tara jama'a da yawa. In zan dawo ganin Shatuwa in taho da su duka, tun da ka ce baka da mutunci. Daga kai har ɗanka sai na tattaro mutanen Mazagai da kuma ƙawayen Shatuwa duk mu zo gidan nan, in kuka mana za ku san baku da hankali. Me Hajiya Fatima da Amina za su yi banda dariya? Hajiya Fatima ta ce, "Nabil, tabɗi. Ai kuwa kun taro kanku, tashi ka tafi ɗakinka ka huta gajiya. Ka rabu da iya, wasa take muku. Ke kuma Shato, je ki kwanta ke ma ki huta, za a kawo miki abin da kike buƙata." Fita suka yi, bayan su Nabil su ma sun fita. Babba ya ce, "To, na dawo gare ki. Da Allah dan Annabi ki ƙara haƙuri, kar ki kula Nabil, ko ma me zai miki. Jikanki ne, shi kuma sirikinki ne. Ki daina kula shi. Ko ma me yi miki ki faɗa mini. Shatuwa kuma na miki alƙawari Nabil ba zai mata komai ba. Ga Fatima da Amina za su kula da ita. An jima da ni da ke za mu koma Mazagai. Kayan ɗakin Shatuwa an yafe duk, za mu yi mata komai. Hankalinki ya kwanta. Kuma in aka kwana biyu akai akai za mu rinka zuwa da ni da ke muna duba su. Za mu ga yadda suke zaman su. Ki je ɗakin Shatuwa ki shirya, an jima za mu tafi. Sai kuma Allah ya kiyaye gaba, kin ji?" Iya ta ce, "Ina? Ai in ban ci ba babu wani bayani. Ba na jin akwai wata ma magana. Ni fa daga ganin nan babu abin da na fi wayo da kuma iya ci bayan cin kayan magunguna. Sai dai kawai tuwo da kuma koko da ƙosai ko kuma ‘yar tsala mai tsami-tsami. Amma kawai za a kawo min wani abin da ban gane ba ba." Babba ya ce, "Kar ki damu, na sa a kawo miki, za a yi miki. To yanzu na ji zance, shi ma wannan ka ja masa kunne, domin na ga har yanzu wani gani gani yake mini. Kuma ni na so mu ɗan ƙara kwanaki a gidan nan, domin ba zan rabu da Shatuwa haka kawai ba, babu inda za ni. Ina nan a nan. Na zata ma ni zan mata zaman ɗakinta." Tashi ta yi ta fice tana ta sababi da masifa. Babba ya ce, "Na sani ai. Sani, ka bani kunya. Ka bani kunya wallahi, ka bani mamaki Sani, da hankalinka da iliminka kake kula tsohuwan nan kuna raba abin kunya a gaban yaranku, ‘'ya'yanka. Baka ji kunya ba. To duk wani abin da kake takama kana da shi, mukamin naka na minista da komai, baka dubi girman shi ba da kuma 'yan aikin gidanka. San ɗanka ya rufe maka ido kake kula wannan tsohuwan kuna raba abin kunya a gaban Nabil. Ita ai ya dace kai mata uzuri, akwai tsufa yadda yake damunta da rashin ilimi. Kai kuma fa ka yi wa kanka faɗa, ka yi ƙoƙari ka haɗa kan yaran nan su zauna lafiya. Idan na ji wani makamancin haka ya ƙara faruwa a gidan nan, laifinka ne." "To babba, ka yi haƙuri, zan kula. Ina jin haushi ne kawai, ina tausayin Nabil ne ba kaɗan ba." "Oh, wato ma duk abin da nake faɗa ba shiga kunnenka yake ba ko? Babu laifi, kar ya shiga. Shatuwa tana daidai da kai har ɗanka Nabil. Idan na bar muku iya da Shatuwa a nan za ku sha mamaki. Sauƙinta idan na tafi ma da iya ne. Ita Shatuwa kuwa ina mai tabbatar maka da cewa daga kai har ɗanka in kuka mata ba za ta ƙyale ku ba. Ka tashi ka bani wuri. Maganan da zan yi da Fatima ne yanzu." "Shikenan babba, kai haƙuri. Tsohuwar ce ba ta da mutunci. Shi yasa nake ajiye komai a gefe na kula ta. Yanzu ba ka je wai take ce minista fa, wai take cewa wani wai miss miss. Wai mukamin miss aka bani. Da Allah kar ta ƙara kwana a gidan nan, kuma ta tashi fitowa ta fito da jikar ta baki ɗaya kawai." Babba ya ce, "Ni a matsayina na mahaifinka, ka daina shiga harkan yaran nan, umarni nake baka. Idan ba za ka yi ƙoƙarin haɗa kansu ba, to ka bari. Wai kana hura wuta, kana nuna musu baka so tun daga jiya. Allah ya fara nuna maka ishara ne akan wannan auren. Tashin farko kana gani amaryar ranar da aka kata tafasa maka goshi. Yau baya tafasa maka, to gobe kuma in ka ƙara shiga, ina ga baka san me za ta fasa maka ko kuma baka san me zai faru ba. In ka biye ta tasu kuwa, wallahi halin Shatuwa kaɗan ka fara gani. In ka so Shatuwa kamar yadda kake son Nabil gabaki ɗaya zai fi maka. Baka san alherin da yake ciki ba, za ta min alherin da za ta yi ma zuri'arka ba gabaki ɗaya.
Za ka ji kunyar abin da ka aikata nan gaba, na faɗa maka. In ka ji nasiha ta ka ji daɗi, in kuma baka ji ba, Allah ya bada sa'a, kai za ka je a jikinka. Da haka minista ya tashi ya fita. Bayan ya fita ne babba ce, Fatima, Allah miki albarka, ya baki haƙurin kula da yaran nan. Na san daga ke har Amina ba ku da matsala. Yanzu da Allah kin ga abin da suka yi ko kowa daga cikin su yana ji da ɗanyen kai. Ita riƙon kaka ne, uwa ba kwaɓa, shi kuma riƙon namiji ne, uba babu kwaɓa. Ga Nabil da shegiyar zuciya da zafin rai, ga Shatuwa da tsokana da taurin kai. Shi kuma Nabil ɗin nan da kika gan shi akwai taurin kai. In abu ya fi ƙarfin ki tsakanin su, to ki kira ni ki sanar da ni, zan zo da kaina. Dan Sani babu abin da zai ba zai musu faɗa tsakani da Allah ba. Shi yasa ma son zuciya ya sa son zuciya a ciki. Don haka ita kuma iya dole ne yau zan ja ta mu bar gidan nan, mu bar gidan nan. Yaƙin Badar ɗin da aka yi a jiya da yau kaɗai ya isa haka. Idan har aka ci gaba ba za a iya kwashe ta da kyau ba. Muddin na bar iya a gidan nan fa, to ba za a gyara komai ba. Yanzu ki je ki sa a kai mata abin da take so ta ci, za mu tafi. Abin da ya shige miki duhu akan abin da na faɗa miki kuma sai ki kira ni a waya. Allah ya bada sa'a, ya taimake mu akan niyyar mu akan yaran nan. Amin summa amin, ta amsa da shi. Ni yanzu damuwa ta yadda Nabil da Shatuwa za su kwana waje ɗaya ne. Wannan abin fa da kamar wuya. Baka ga rigimar da muka yi da shi akan su iya ba, akan su kwana a ɗakinsa, cewa yayi ya bar ɓangaren kenan baki ɗaya, kuma baya son komai na wajen zai canza. Sai da na ci masa mutunci ya haƙura, ka san Alhaji bayansa zai goya. Shawara ta ɗaya babba ya ba wa Hajiya, shawara babba ya ba wa Hajiya, ya sannan ya daɗa samun minista yadda zai masa bayani. Ya ja masa kunne da nuna masa ɓacin ransa sosai. Amina ma ya faɗa mata gudumawar da yake so ta bayar a tsakanin Nabil da Shatuwa. Iya dai an kai ruwa rana da ita kafin a samu ta amince za ta koma Mazagai. Ba ƙaramin kuka ta yi ba, ta sha wani rabuwa da jikarta, har tausayi ta ba wasu babba. Ana haka Nabil ya shigo falo ya samu iya na kuka, baki ya taɓe ya ja tsaki, sai gani suka yi ta tashi tsaye ta bi bayan Nabil. Ba zato ba tsammani, dan babu wanda ya kawo abin da za ta yi, kawai ta karkare ta ɗika mai dundu a gadon baya, sai da ya gantsare domin abin ya shige shi, bai taɓa zato saukar hannu zai ji ba haka. Iya ta ce, ɗan ƙwal uba kawai, ai ga wanda duk ya ja komai ya zo ya raba ni da jikata. Muna zaman zaman mu, zan tafi, saura ka kuma karya mini ita. Har yanzu ban huce ba. Ka tabbata maganan da na sai na yi shi, sai na yi zaman yan bori a kanka ko yaushe ne, mai zubin aljanu kawai, ɗan daudu. Yau kuma irin shigar da kai kenan, kuma ubanka yana ganin ka kake irin wannan shiga bai hana ka ba, ɗan miss miss kawai. Juyawa ta yi ta kai kallonta ga Hajiya Fatima, yar nan baki sa'ar ɗa ba wallahi, baki sa'ar ɗa da miji ba, duk ɗa da mijin ba su da mutunci, ke kuma ga kinan saliha mai kirki mai nutsuwa da hankali. Amma dai ina ga auren dole aka yi miki da uban yaron nan ko ɗan daudun, uban ɗan daudun nan ko, wallahi ba ku dace da juna ba. Wani irin juyowa na Bile cikin zafin nama da ɓacin rai, ya ɗaga hannu zai damƙo iya ko babba ya maza ya shiga tsakani ya ce, haba Nabil, kai haƙuri mana, yau ba za ta tafi, kuma idan ta tafi sai Allah ya sake haɗa ku, kar fa ka kula ta, tsautsayi ne bata san ta maka ba. Babba magana ya yi wa minista da ido kar ya kula iya, domin ya ga ran shi ya ɓaci abin da ta yi wa Nabil. Allah sarki. Nabil fita yayi daga gidan, ko tafiyar babba ma bai tsaya ya gani ba, cikin ɓacin rai yana ta huce, zuciyar shi na masa zafi, ga babba ya hana shi yayi magana. Hamdala Hajiya Fatima ta yi a zuciyarta da Nabil ya fice daga gidan ɗin. A hankali ta ce, alhamdulillah, gwara da ka tafi, domin na ga ita ma Shatuwa kaɗan take jira ka yi magana ta kula ka, ga Alhaji shi ma ransa a ɓace, ita ma na lura da yana taɓa mata kakanta da matsala. Shatuwa bata tashi kuka ba sai da ta ga da gaske za su rabu da iya, hankalinta ya tashi, rikicewa ta sai kawai ta koma. Da ƙyar aka samu aka raba su, haka aka ja mota ta fice. Daga nan kuwa sai waige take yi, babba ya sha mita, haƙuri yake bata. A haka suka tafi. Nabil ya fita daga wajen da yake shaƙatawa ya tafi ya samu abokanansa a can, suna ganin shi suka fara murnan ganin shi da murna za su hole. Za su hole su wataya tun daga mai kashe musu kuɗi ya zo. Abokanan nan nasa suka masa magana amaryar shi, amma kowa na jin tsoro sun kasa masa magana. Suna ganin yanayinsa cikin ɓacin rai yake, kowa ya haƙura ya ja baki ya yi shiru.
Wadda hakan ya sa nema duka-duka na tattara nawa inawa. A nan nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen littafin Ɗan Minista kashi na 5. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, kuma zan tafi hutu rabin lokaci. Idan na dawo, zan dawo muku da ci gaban labarin daga na 6 har zuwa na 10, ko kuma har na ƙarshe ma dai. A huta lafiya. Don haka na bar ku lafiya. Sai mun haɗu a cikin littafin Ɗan Minista kashi na 6 ba da jimawa ba.